Saboda da irin al'ada ta masarautar Misir a wannan lokaci da ma ƙasar Misir ɗin baki ɗaya, ba a riƙe mutum in yayi sata. Abin da ake idan mutum ya sata, ɗayan biyu ne: ko dai a masa duka jikinsa ya gaya masa, ko kuma a sashi a ce ya kawo ninkin kuɗin abin da ya sata, ninki biyu. Abin da ake kenan. Amma a ce a riƙe ɓarawo saboda ya yi sata, a riƙe shi a matsayin ya zama kamar bawa, an riƙe shi ya riƙu kenan, ba a yin wannan. To saboda haka sai aka yi kima aka ce to su faɗa da kansu. Suka tashi faɗa, suka ce to shikenan, sun yaji da kansu, in an kama ɓarawo a cikinsu a riƙe shi ya zama shine hukuncin satar da yi. Eh.
كذلك نجزي الظالمين.
Irin haka muke saka wa zalimai.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Masu bincike suka fara tona kaya, ana kwance buhu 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 ana tonawa, sai aka dinga wato bincika kayayyaki na 'yan uwan kafin a zo kan kayan Binyaminu, shine a ƙarshe. Sai aka fito da wannan awu, mudun awu a cikin kayan Binyaminu a ƙarshe.
كذلك كدنا ليوسف.
Ubangiji ya ce haka muka shiryawa Annabi Yusufu tsarin yadda zai yi ya riƙe ɗan uwansa ta hanyar hikima da wahayi da gare mu. Ba Annabi Yusuf ne ya dabara, ba Annabi Yusuf ne ya dabara ko ya yaudara ko ya wani abin da yake ba na gaskiya ba dan ya riƙe ɗan uwansa. Allah ya ce shi ne da kansa ya tsara masa ga yadda zai yi, ga yadda zai yi ya riƙe ɗan uwansa ta wannan hanya. Dan kada ma wani tunanin tuhumi Annabi Yusuf da cewa ya zai tsara abin da ya san ba haka ba ne dan ya biya wata buƙata tasa. Allah ya ce to ni ne na shirya haka. Inda mai magana to yi min.
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Ba zai yiwu Annabi Yusuf ya iya dabarar da zai riƙe ɗan uwansa a cikin al'adar sarkin Misir a wani lokaci ba sai idan Allah ya so. Saboda haka Allah ya tsara masa yadda zai riƙe shi din.
نرفع درجات من نشاء.
Mu ne muke ɗauka darajojin wannan muka dama.
وفوق كل ذي علم عليم.
Kuma kowane masani akwai masani sama da shi, sai abin ya iya rabbul izzati.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل.
Kace to in dai ta tabbata Bunyaminu yayi sata, to ai dama dan uwansa ma ya taɓa sata kafin shi. Wai suna nufin shi Annabi Yusuf ɗin. Ya taɓa sace wato wani gunki na wato mahaifin mahaifiyarsa da ya zama yana bauta masa a ɓoye, sai ya kakkarya shi dan kada ya bauta masa. Eh.
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Suka faɗa haka, Annabi Yusuf ya ji ya kuma san da shi yake. To sai ya asirce wannan magana a ransa, bai bayyana musu wannan magana ba.
قال أنتم شر مكانا.
A ransa ya ce ai ku ne mafi sharrin matsayi.
والله أعلم بما تصفون.
Allah ne masani da abin da kuke sifantawa.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه.
Suka ce ya wannan shugaba babba, wannan ɗa da ka riƙe shi akwai mahaifansa yana nan mai girman shekaru ne kuma babba ne, kuma shekarunsa sun tafi. Muna roƙon kai mana afuwa, kai mana adalci, ka riƙe ɗayanmu a madadin wannan yaro.
إنا نريك من المحسنين.
Lallai muna ganin ka daga masu kyautatawa cikin aikinka.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده.
Yace Allah ya kiyashe mu, ba za mu riƙe wanda mu samu kayan satan mu a gurinsa ba, wanda muka same shi da kayan sata shi za mu riƙe.
إنا إذا لظالمون.
Idan muka riƙe wanda ba shi ya mana laifi ba, to mun zama azzalumai kenan, ba za mu kama wanda bai mana laifi ba.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا.
Lokacin da suka ɗebe haso daga cewa lallai ba zai ba su wato Binyaminu ba, sai suka koma gefe suna shawara da junansu kan ya za su yi da wannan matsala.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله.
Shugabansu a cikin shekaru ana an ce shine Rabilu, a ra'ayi kuma shine Yahuza. Sai ce to ina tana muku dai, kun sani dai kun ɗauko wa mahaifinku alƙawari mai ƙarfi tsakaninku da Allah.
ومن قبل ما فرطتم في يوسف.
Alƙawarin cewa za ku dawo da Bunyaminu, sannan ku sake tuna abin da kuka aikata kafin wannan rana akan Annabi Yusufa.
فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
To idan ku kun ga cewa za ku iya barin ƙasar Misir ku koma zuwa Madiyana ba tare da Bunyaminu ba, to ni dai ba zan iya koma tare da ku ba. Ina nan sai ran da Ubangiji ya mu izini da in dawo, ko kuma Allah ya karɓi hukunci da cewa a ba mu dan mutuwa da shi, ko mutuwa ta same ni a nan. Allah ne fiye masu hukunci.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق.
Yahuza ya ce ku koma gurin mahaifinku, ku je ku ce da shi ya babanmu, Ɗanka ya yi sata.
وما شهدنا إلا بما علمنا.
Kuma ba mu shaida da komai ba sai da abin da muka tabbata.
وما كنا للغيب حافظين.
Kuma mu kasance masana ga abin da yake yi na gaibu wanda ya ɓuya gaban ilimin mu ba.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها.
Ka tambayi garin da muka kasance a ciki, shine garin Misra. Ka tambayi ayarin da muka dawo wanda muka tafi neman abinci tare da su, wannan labari kowa ya san shi. Za su baka labarin haka abu haka magana take.
وإنا لصادقون.
Wallahi masu gaskiya ne mu a cikin abin da muka gaya maka.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Yace ku daina mu wannan zance. Kawai dai ranku ya ƙawata muku mummunan magana, mummunan lamari, kun je kun aikata shi.
فصبر جميل.
Amma ni lamari na kullum haƙuri ne kyakkyawa.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Ina ƙauna Allah zai kawo mun, zai dawo mun da Annabi Yusufa da Bunyaminu baki ɗayansu.
إنه هو العليم الحكيم.
Wallahi Ubangiji na masani ne mai hikima ne, masani ne shi da halina.
وتولي عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Suna faɗa yana faɗa. Kawai sai sai ga ya juya baya. Ya fashe da kuka. Ya ce ya baƙin ciki na a bisa rabuwa da Yusuf. Idan dinansa baƙin ya koma ya zama fari fat saboda kuka. Ina mai haɗe fushi a bisa rabuwarsa da Annabi Yusuf.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Suka ce wallahi ba za ka gushe kana ambaton Annabi Yusuf ba har sai ka kusa halaka, kai ko ma ka halaka ma gaba ɗaya.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
Ya ce ni ku rabu da ni, ba ruwana da ku, ba da ku nake ba. Ubangiji na zuwa gare shi nake kai kukan bakin ciki na wanda yake a bayyane da bakin ciki na wanda yake a kume a cikin zuciyata, Allah kawai nake kuka zuwa gare shi.
وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Kuma ni na san abin da ku ba ku sani ba daga Allah, na san Yusuf yana nan da ransa, kuma na san a raye yake, kuma na san Allah sai ya dawo min da shi.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Ya ku ‘ya'yana, ku koma zuwa Misra, ku je ku samo labarin Annabi Yusuf da shi da ɗan uwansa, kar ku dai bi haso daga rahaman ta Ubangiji.
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Hakika lamarin babu wanda yake ɗaya bi haso daga rahama Allah sai mutane kafirai.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Suka amsa wannan umarni na mahaifinsu, suka koma zuwa ƙasar Misra. Sanda suka shiga zuwa wato zuwa Masar ɗin, suka shiya wannan shugaba wanda yake mai karamci, mai alkhairi. Tsananin yunwa ya shafi jama'armu da danginmu, kuma gashi mun zo muka da 'yan kuɗi kwaimawa, wani ce koɗaɗɗu, saboda rashin kyansu ma zanen su ma duk ya goge. Ka cika mana mudu sannan kai sadaka gare mu.
إن الله يجزي المتصدقين.
Wallahi Allah yana sakawa masu yin sadaka.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون.
A ran nan a wannan lokaci sai ya tausaya musu, sai ya ɗauke hijabi, sau gane cewa shi ne Yusuf ɗin. Da duk abin da ake ba san da suke magana ba, amma a ran nan sai ya ɗauke hijabi sai gane cewa shi ne. Ya tambaye su, kun tuna abin da kuka aikata wa Annabi Yusufa na daga duka da siyar da shi da jefa shi a rijiya da ɗan uwansa Bunyaminu, na abin da kuka aikata musu lokacin da kuka san yadda lamarin Annabi Yusuf zai kasance ba?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Kace a ai kai ne Yusuf ɗin, gashi mun gane ka.
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Ce ai lalle ku ne Yusuf, wannan kuma ɗan uwana ne Bunyaminu.
قد من الله علينا.
Yau gashi Allah ya biwa gare mu ya haɗa mu baki ɗaya.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Haƙiƙa lamarin duka wanda ya tsoraci Allah sannan ya juriya kan abin da ke samun sa na jarrabe jarrabe na Allah, to wallahi Allah baya wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki. Shine yadda ke cikin wannan sura baki ɗaya.
نعم.
Suna cewa tariqul muhabbati mahfufun bil mahadiri. Ita hanya ta muhabbatullahi, waɗanda Allah yake ƙaunar su, yake son su, to sai ya kewaye wannan hanya tasu da haɗari iri-iri. Daga wannan bala'in sai wancan, daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan. A ƙarshe kuma sai nasara tabbata a gare su. Sun nufi su shafe soyayya Annabi Yusufa daga cikin zuciyar mahaifinsa, amma ba ta shafu ba. Allah shi ƙara ta yi. Sun nufi su raba shi Annabi Yusufa da mahaifinsa Allah bai raba su ba, sai sake haɗa su yi. Sun nufi wannan mafarki da Allah ya nuna wa Annabi Yusufa na cewa gashi sun rasana sun miƙa wuya a gare shi, kada wannan mafarki ya tabbata, amma gashi Allah ya tabbatar da shi. Sun nufi cewa kada ɗauka ta tabbata akan Annabi Yusufa, wato da mahaifin nasu ta kan wannan mafarki. Allah ya tabbatar da wannan ta kan cewa gashi ya hau kan kujera, ya hau kan karaga ta mulki, ga mahaifinsa akan karaga, sun faɗi sun rusuna sun gaishe su. Duk abin da suke gudu Allah sai da ya tabbatar da shi, saboda ya biyo hanyar ta ɗariƙul muhabbati da ittiba'i na Ubangiji subhanahu ta'ala.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Suka ce wallahi yau mun gane cewa Allah ya fifita ka akan mu.
وإن كنا لخاطئين.
Mun lalle mun tabbata yau mu ne ma'abuta kuskure.
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Ce yau ba zargi a gare ku.
يغفر الله لكم.
Allah ya gafarta muku.
وهو أرحم الراحمين.
Kuma Allah ne mafi rahama ga dukkanin masu rahama.
اذهبوا بقميصي هذا
Sai yana cikin wannan rijiya, annabi sai malaika Jibril ya zo masa. Sai ya ce da shi, ya ce ya Jibrilu, yanzu ni a cikin rijiyar nan shikenan haka haka zan tabbata a cikin rijiya? Sai ya ce masa Yusuf, Ubangiji ya ce in gaya maka, kai wani irin iri ne wanda sai an shuka ka a cikin rijiya sannan za ka fito kai tsoro kai ƙarfi ka zama mamakin Ubangiji. Saboda kamar misali iri ne a tona ƙasa a zuba, to sai ka yi ƙarfi, tsarkin idan irin ne ya ƙarfi sai ya fito kuma sai ya zama abinci mai ƙarfi. To kai ma haka kake, akwai sirrin da Allah ya binne a cikinka, to sai ya saka ka a cikin rijiyar an shuka ka, to sannan za ka fito kai ƙarfi ka zama yadda za ka zama. Sannan sai ya sake tambayarsa, kana buƙatar yin wannan naka a yi musu sakamakon abin da suka yi maka, Allah ya musu wani ladabi, a yi musu wata azaba? Sai ya ce a innahum ikhwani, ba na so Allah ya musu wani abu mummuna, dukkanin su yan uwana ne, bai bari a musu wani abu ba. Saboda haka yana cikin wannan kurkuku a cikin wannan rijiya ya ta hirar malaka Jibrilu, ya tambaya ya bashi amsa, ya tambaya ya bashi amsa. Mu da abin da ya faru cikin rijiyar nan da abin da aka faɗa masa shine ya tabbata.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين.
Ya tambaye su, ya labarin mahaifinmu? Suka ce da shi yana can, idansa ya tafi ya makance saboda tunaninka. Ki to ga rigata, wannan riga ita ce rigar da sayyidina Ibrahim ya saka ta a jikinsa sanda aka jefa shi a cikin wuta. An ce wannan riga asalinta daga aljanna take, aka sa Jibril ya ɗauko ya kawo Annabi Ibrahim ita, aka jefa shi a cikin wannan wuta da ita. A cikin ta akwai wani ƙanshi wanda duk wanda Allah ya jarabe shi da wani bala'i da ya shiki wannan ƙanshin, Allah zai warkar da shi. Saboda haka ita ce kuma aka yi sa'a a cikin wato Annabi Yusuf ɗin alaihi salatu wasalam, sanda wannan ibtila'i ya tabbata a gare shi. Ce to ga wannan riga a je a kai wa mahaifinmu, in an je an kai masa ita da ya sheƙa ta ya sansana ta, Allah zai dawo masa da ganinsa. Yana zuwa mai aiken nan, ɗan aiken nan ya je jefa wannan riga a fuskar Annabi Yaƙubu, tana da a fuskarsa, shikenan Allah sai ya dawo masa da ganinsa. Eh.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Eh. Ana jin Allah yana nuna mana ga martabar abin da ya zama na annabawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya sa riga, mutum ya saka wannan rigar ta taɓa jikinsa, in abin da ya taɓa fata jikinsa sannan ya taɓa fata jikinka, to wannan jikin ba shi ba shiga jahannama har abada, ba zai ƙonu ba. Duk abin da yake na annabawa daban Allah yake yin sa. To ga rigar annabi wato Yaqub, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, idan aka jefa wannan riga a fuskar wanda yake da larura ko rashin lafiya ce, in mutum ya shiga Allah zai warkar da shi daga cikinta. Ashe kayan annabawa daban suke. Saboda haka tawassuli da abin da yake na asaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne tabbatacce, domin ga athari